Shafa'atu Ahmad Landobe ta koka kan cewa su ma 'yan matan Kwankwasiyya suna buƙatar a sa su a cikin wannan aure da Abba Kabir Yusuf yake shirin yi na auren zawarawa. A wata hira da aka yi da ita da manema labarai, Shafa'atu Ahmad Landobe, wacce aka fi sani da Landobe a shafin sada zumunta na TikTok, ta yi cikakken bayani inda ta ce ita ma tana buƙatar auren zawarawa a sa su a ciki, domin akwai zawarawa sosai a cikin Kwankwasiya. Ga dai hirar tamu. Kar ku manta, idan kuka zo channel ɗin Boka, ku danna subscribe da ƙararrawa. Ga dai Shafa'atu da kanta.
Tunanin ba za su tashi ko a banza ba. Suna na Shafa'atu Ahmad, wanda aka fi sani da London B. Shugabar ƙungiyar Kwankwasiya Ladies Forum.
Wace gudunmawa wannan ƙungiyar taku ta ba wa su gwamnatin NNPP?
Mu ko muka ba da gudunmawa sosai 100%. Ba ƙaramin gudunmawa muka ba da ba, musamman ko yanayin shiga ƙauyukan da muka dinga yi a lokacin. Mun sha wahala sosai, ba ƙaramin wahala ba. Sa'an kuma muka zo muka dasa da fita campaign, muka yi 44 local government.
Yanzu to me kuke so tunda an kafa gwamnati?
To, ni dai, ko in ce mu dai, abin da muke so shine da gwamnati ta duba mana, ta taimake mu, ta agaza mana. Iyaka ta mana abin da mu kawai ko shi ta mana ta riga ta sallame mu, amma mu a ƙungiyar mu kenan.
Eh, menene kuke so?
Batun auren zaura wannan da za a yi.
Eh.
Batun auren zaura wannan da za a yi, mu dama mun riga da mun zazzaɓa waɗanda muke so za mu aura insha Allah.
Kuna so ne a sa ku a cikin kunshin auren zaurawan kenan?
Kwarai da gaske.
Kenan ƙungiyar taku ta zawara ce ko ta 'yan mata?
Ta 'yan mata ce, akwai zaurawa akwai 'yan mata a ciki.
To yanzu 'yan matan ne suka zaɓa ko kuma zawarawan ko duka?
Dukkanmu da zaurawan da 'yan matan duk mun zaɓa waɗanda za mu aura insha Allah. Wanda muke so a tallafa mana, mu ko su aka aura mana ma an riga an wadatar da mu.
Amma su waye kuke so ɗin nan?
Eh to gaskiya kamar 'yan takarkarin da muka yi wa aiki haka, kamar su Kawu Sumaila da su Dr. Gali Albasu, ɗan majalisa ne na Abuja na Albasu, sai da dai sauransu dai, kowa dai da wacce take so, da su Ogan Ɓoye. Eh.
Kenan kuna so madugun Kwankwasiya ya shige muku gaba a haɗa 'yan Ladies Forum da jagorin Kwankwasiya?
Insha Allah muna so mu ko wannan a taimake mu, a taimake mu ko wannan aka yi mana an riga an gama wadatar da mu.
Idan watakila su jagoran naku sun ji, kuna roƙon su ma kar su watsa muku ƙasa a ido?
Insha Allah, amma muna tunanin ba za su watsa mana ƙasa a ido ba.
Yanzu ke a ciki wa yake so?
Ni akwai wanda nake so, ba zan iya faɗa ba gaskiya.
Ko dai Kawu Sumaila ne, tunda shi kika fara faɗa sunan shi?
A'a, ai Kawu Sumaila ba nawa ba ne, na Alisha ne.
Ba wadda take son madugu a cikin ku?
A'a, shi wannan shine ai baba na, shine maɗaurin auren namu. Insha Allah da abban da deputy duk babu wanda muka wannan, su ne in Allah da za su ba da umarnin ai mana, kuma mun san insha Allah aka gaya musu, tunda umarni ne, mu kuma 'ya'yan Kwankwasiya ne, dole hakan Allah ya yarda muna tunanin za su amince.
To babu wadda ta gano Malam Aminu Daura?
Akwai a cikin mu, akwai wanda ta gano shi. Akwai.
To idan wani a cikin da waɗanda ba jagorori ba mabiya Kwankwasiya shi ya ce ya gano wata 'yan Ladies Forum, shi ma yana so a shiga da ciki, za ku amince ko sai iya jagorori?
Gaskiya sai dai ya yi haƙuri, saboda mu iya wa'inda muka yi, tunda mu muka sha wahala a dalilin haka mun rarrabu da samarinmu, wasu kuma suna mana ma mummunan fahimta haka, zato haka. To shi yasa muka bullo da wannan tsarin, a yanda ko da Allah ya sa an yi hakan nan gaba, wasu za su yi sha'awar ma su dinga yin irin kamar aikin da muka yi, saboda ko da an yi abun ba a banza, za su yi tunanin ba za su tashi ko a banza ba, ko wani abu irin ma a nuna ma su ma ba a kyamace su ba, an aure su.
Wai 'yan ƙungiyar nan naku guda nawa ne?
Gaskiya za mu kai mu 24, ba mu da yawa, amma gaskiya sai dai aiki, muna da aiki sosai, sai dai yaji.